أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara mana sonsa, Allah ya ƙara mana koyi da shi, Allah ta'ala ya ƙara taimakonmu wajen ba wa sunnarsa kariya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna kuma ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatu da muke da shi a ɗaiɗaiku, Allah ta'ala ya biya mana. A jarrabawa da muke da su a ƙasar nan, musamman abin da ya shafi ɓangare na tsaro a arewacin ƙasa, Allah ta'ala ya wuce mana gaba, Allah ta'ala ya magance mana. Waɗanda al'amarin yake hannunsu na amana, Allah ta'ala ya tallafa musu, ya ba su ikon shawo kan wannan al'amari ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wanda yake jin daɗin abin da ke faruwa ko yake taimakawa wajen halakar da rayuka, Allah ya shirye shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da sharri da fitina da bala'i ta ƙare a kansu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
اللهم آمنا في أوطاننا. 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 اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen fitintunu da ake ciki, kuma waɗanda suke cin riba da wannan Allah ya mai da bala'in a kansu. Allah ta'ala ya kare salihan bayinsa. Dukkan wanda ke jin daɗin abin da ke faruwa, Allah ya shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya mai da bala'in a kansa. Dukkan wani wanda ke taimakawa abin ya ci gaba na lalacewa, Allah ya shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da bala'in a kansa. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 85 ko a cikin babi na 52, babu ma ja'a fi aishin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1442, kamar yadda sanarwa ta gabata daga Sultanul Muslimin cewa wata na Rabi'ul Awwal ya cika kwana 30 a Najeriya. A yau da ikon Allah kenan sai ya zama 6 ne ga wata. Babu laifi mu fara duba abin da ya sawwaka na tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara jagoranci cikin lamuranka kuma ya ji kan iyayenka ya sa aljanna ce makoma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ne ina neman addu'a ne wajenka da sauran masu sauraron karatu kan yanzu ba na iya zuwa wajen karatu saboda jarrabawa da nake fama da shi, kusan shekaru 30 nake fama da shi. Shine haka kawai jikina sai ya yi ta ƙaiƙayi har ya kai da ya sumar da ni, har na tsinci kaina a asibiti. Na yi magani amma Allah bai yi na samu lafiya ba. Shine nake neman addu'o'inku da shawara a wurin malam. Jazakumullahu khaira. Muna maka addu'a da as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiyaka. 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 Allah ta'ala ya baka lafiya. Shawara da nake bayarwa kuma, akwai nasiha da muka taɓa yi a nan a amsa tambayoyi shekara 3 da kaɗan da ya wuce akan yin sadaka, dawo mardakum bis sadaka. Na yi magana mai tsawo akan muhimmancin yin sadaka wajen magance cututtuka ko rashin lafiya, musamman sadaka na ruwa ta ɓangaren yin famfo ko rijiya ko borehole ko sayan ruwan gwargwadon abin da ya sawwaka a sadakar da shi. Na yi magana mai tsawo da babu lokacin maimaitawa. Ina ga ba laifi ka waiwayi wannan darasi din, a neme shi a wurin masu sai da kasusuwa da karatuttuka da ake yi, a saurara a yi aiki da shi. Insha Allahu ta'ala za a samu dacewa. Kuma a wajen yin wannan a riƙa yi da yaƙini. In mutum yana yi, kada ya riƙa zaton ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Ƙa'ida, idan kana addu'a kana roƙon Allah, ka riƙa samun yaƙinin cewa insha Allahu Allah ya karɓa. Amma wanda yake addu'a yake kokwanton to ko za a karɓa ko ma ba za a yi ba, to.
To waɗannan mutane Allah baya karɓan addu'arsu, kamar yadda ya tabbata a sunna. Waɗanda Allah yake karɓan addu'a su ne wanda suke da yaƙini akan Allah. Sun san Allah mai tausayi ne, Ar-Rahim ne. Sun san Allah Ar-Rahman ne. Sun san Allah As-Sami ne, yana amsa addu'a. Masu yaƙini da Allah su ne Allah yake karɓan addu'arsu. Amma wanda ba su da yaƙini, a wurin suke barin kayansu. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifanmu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ni ce na yi tafiya, sai zan bi sallar isha'i, kuma ni ƙasaru nake yi. To idan na bi jam'i, yaya zan yi? Raka'a biyu zan yi ko huɗu zan bi? Ya ta'allaka da limamin me yake yi. Idan limamin matafiyi ne irinki, so idan ya yi biyu, ke ma sai ki biyu a sallar isha. Idan kuma liman mazaunin gida ne ba matafiyi ba, kamar mutum ya shigo Abuja sai ya zo nan sallah, sai ya samu liman da ke limanci mazauni ne, zai raka'a huɗu. To kai idan kana bin liman sallah, ko kai matafiyi ne, kana cika sallah ne gwargwadon yadda liman yake yi. Akwai hadithi na Ibnu Abbasin radiyallahu an wanda yake cikin Sahihu Muslim, hadithi na 688, da ake cewa su'ila Ibnu Abbasin radiyallahu an, an tambayi Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, akan ma balul musafir yusalli raka'atayn idan farada wa yusalli arba'an ma'al imam. Me ke faruwa ga matafiyi idan shi kadai yake sallan azahar, la'asar, isha, sai ya raka'a biyu, idan kuma yana bin liman sai ya cika? Amsar da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya bayar mai sauƙi, sai ya ce tilka sunna, hakan shine sunna. Kaga an ce sunna ba musu ga mutumin da ke imanin, an ce haka sunna ta ce, to magana ta kare. Duk sunna akwai hikimomi a cikinta, amma hikimar ko mun gani ko ba mu gani ba, hanyar tsira shine a bi sunna. Ba dole ne ka iya ga hikimar ba, ba dole ne hankalinka ya isa wurin hikimar ba, don tushen sunnan ya fi ƙarfin hankalinmu. Mafhum? Tayyib. Amma in an ce tilka sunna, to magana ta ƙare. Ya ce to haka ce sunnar ta karantar. Don haka a magana mafi inganci, in ka bi mazaunin gida shine sai ka yi me? Sai ka cika sallah. Shine abun da ya tabbata ake yi a musulunci. A baya ga wannan, idan muka duba a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, ya amsa wannan tambaya din inda ya kafa hujja a cikin juzu'i na 12, namba na 252, inda ya kafa hujja da hadithi da ke cewa idza sami'tumul iqama famshu ila salah, madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, wa fi riwayatin fa alaykumus sakina wal waqar, madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Kula da wannan hadisi, ya ce abin da aka ce in kun samu ku bi, wanda ya kubuce ku cika ta, iya nuna cewa duk yadda liman yake sallar haka za ka yi ta. Idan liman yana yi cika sallah ne wajibi ka cika. To kaddara kuma kai mazaunin gida ne, liman sai isha raka'a biyu ya sallama, kai sai ka yi me? Sai ka cika ta sallar ka. Wannan shine abin da ya dace. Sai ka yi me? Sai ka cika da sallah, saboda mazaunin gida baya ƙasar koda ya bi liman. Wancan hadisi na madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, hadisin Bukhari na 636, sai zama bai hau kan wanda yake mazaunin gida yake bin liman mai kasuru ba. Iya magana akan ga wanda sallarsa ta dace tsakanin liman da mamu ne, ko kuma ya zama liman iya cikawa mamu suna kasaru. Mafhum? Tayyib. Don haka a wannan hali in liman na cikawa, ke ma sai ki cika. Idan yana kasaru, ke ma tunda matafiya ce sai ki kasaru. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam imani da hikima, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mutum ne ya samu matsala da iyalinsa har ta ce ya bata takarda. Ya ce mata sai dai ta kai shi kotu ko ta ba shi sadakinsa. Shi mijin ya faɗi haka domin ya kore ta daga matsa mishi, sai bayan kwana 2 ta kawo mishi sadakin ta ajiye. Sai ya ɗauka da niyyar cewa Idan ya je wajen iyayenta suka yi supporting ɗinta, sai ya sake ta. Meaning it was a conditional acceptance, wanda wannan condition ɗin bai cika ba. A nan shi hul'i ne ko ba hul'i ba ne? Shi ne yake ba mu wahala wajen wani lokaci amsa tambayoyin mutane. Abu na farko shine yin hukunci da jahilci. Mutum ba zai tambaya ba sai ya yi hukuncin ya tambaya. In muka duba ai ko cikin Akhdari shafin farko ai ya ce wala ya hillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Ai wannan karatu ne nan kusa kusa. Baya halatta mutum ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. Na ɗaya. Na biyu, mafiya yawa wahalar da ake sha, mutane suka yi tambaya, sukan yi tambaya ne ta mafiya yawansu, ba duka ba, ta inda ansa za ta goyi bayan abin da suke so. In ba haka ba, shi yanzu da kansa ya ce ya zama conditional acceptance ne, amma conditions ba su cika ba. To ai ka zama mai fatawa, sai ka amsa. Tunda conditional ne kuma ba su cika ba, to kuma me yasa kake tambaya, dan uwana? Da ta matsa maka, da sai ka nemi fatawar malamai. Ta matsa mun sai an yi shika, yaya za a yi? Da sai a gaya maka matakan da ake bi na shari'a. Amma in har ka yadda ka fara bin matakan son rai, sai abu ya cakuɗe, ka kawo gaban malamai ka ce a amsa, to kana sa kanka a damuwa kuma kana sa su a damuwa. Na farko tukunna shine in babu dalili na shari'a, baya halatta mace ta tambayi, ta roƙi shika a wurin miji, sai dai in har zama da shi yana cutar da ita a lafiyanta ko addininta ko mutuncinta ko abin da ya kama da wannan. Shi yasa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan ma ghairi ma bihi ba'as fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Wannan hadithi iya cikin Sunan na Abu Dawud rahimahullah, hadithi na 2226. Yana cewa a koda yaushe mace ta tambayi miji shika wanda babu laifi a ciki, shi bai gagara ciyar da ita ba, bai gagara tufatarwa ba, bai gagara ilmantar da ita ba, kuma shi bai zama mutumin banza fajiri ba, sai ta ce sai a rabu kawai, ya sake ta. To a nan Annabi tsira da abinci sabbata a gare shi cewa ta sheƙi ƙanshin aljanna haramun ne gare ta, ba za ma ta sheƙa ba. A wannan hali idan ta ji haka kawai iya da addini, yana da nutsuwa, amma ba ta son sa, ya za ta yi? Ba ta son sa, a nan sai ta nemi hul'i. Sai ta ce to zan mayar maka abun da ka kashe, ko kuma mu yi yarjejeniya, nawa ne zan biya gwargwadon hidimar da ka mini, sai ka sallame ni. Shine ake cewa hul'i. To a nan bai zama haramun ba. Abin da aka ce haramun shine ta roƙi shika, amma hul'i ba haramun ba ne. Saboda me? Saboda hadithi na matar Qais bin Thabit da ta zo samun fiye halar ke cewa gashi mijina mai ibada ne, mutumin kirki ne, amma ba na sha'awan zama da shi. Sai maza Allah ya ce za ki mayar masa da gonarsa da ya baki a matsayin sadaki? A turiddina hadikatahu, za a mai da gona? Ta ce na'am, zan mayar. Sai ce to sai ki je ki same shi ku yi yarjejeniya, sai ki mayar masa da gona, sai a yi me? Sai a ɓata auren, ba a sake ba. Shi hul'i a magana mafi inganci kai tsaye ba shika ba ne, sai dai an yi maganan kalmar shika a nan sai ya zama khilafiyya, amma sai a yi mai? Sai a ɓata auren. So da haka a nan ba ta da ikon tambayan shika har sai in akwai dalili na shari'a. To kai da ka tambayi malamai sai su ce maka me kake ka cutar da ita? Shin kana hana ta ciyarwa ko tufatarwa ko wajen zama ko kuɗin makaranta, ko kuma baka karantar da ita, ko kuma kana cin mutuncin iyayenta dare da rana? Don cin mutuncin iyaye da miji zai wa mace yana iya sa ta haƙura da auren. Saboda me? Saboda duk lalacewan iyayen mace iyayarka ne, kuma inda ba su haife ta ba za ka gani ka ce kana buƙata ba. Shi yasa a ka'ida kuskure ne miji ya zauna ya riƙa aibata iyayen mata, ba daidai ba ne. Kai ma iyayenka ne, kuma jahilci yake kaiwa ga wannan. Kamar yadda ba ta da iko ta aibata iyayenka, kai ma baka da iko ka aibata nata. Yadda iyayenka suke iyayenta, haka iyayenta iyayenka ne. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, baya halatta. Na biyu, abin da nake fahimta a cikin wannan tambaya din shine ina ne sharaɗin bai cika ba?
Wannan kuma sai ka amsa. Na farko ka ce mata in tana bukatan a rabu sai ta yi me? Sai ta je kotu ko ta kawo sadaki. Sai ta dawo maka da sadakin da ka bayar. Kuma daman sadakin da muke ci a Najeriya ai bulus ne. Wallahi bulus ne. Aure yana da araha a ƙasar nan in ba yanzu da aka fara na 'yan duniya a yi ta biki ana sabon Allah ba. In ka je ka gida na masu dattaku da karamci, wallahi har yanzu aure yana da araha. Tsanani za ka je ka ɗanyi ɗan akwati, shine kyautatawan, wani ya yi uku, wani hudu, wani ya yi biyar, ya ɗan saka zannuwa, ba a ma maka iyakar zannuwan da za ka saka. Kuma a zo wani ma sadaki yake bayarwa naira 50,000 ko 100,000, shi kenan ya gama komai. Ka je Saudiya ka ce za ka yi aure, za ka gaya musu. Wallahi wani in ya ci bashi ya aure a can, sai ya aikin shekara 20 yana biyan sadakin. Ni dai ina karantarwa a Jami'atul Islamiyya, a kulliyar mu in naga wanda suke sabin malamai 'yan ƙasa, mutum ya zauna shi kaɗai yana alwala, ya fara bai kammala ba ya tsaya, daga na gan shi zan tsokane shi. Na san ya ke fresh graduate, irin ɗan abun tausayi cewa wani ai bai ma yi wani aiki ba, a ɗan tausaya masa. Usually kana buƙatar mafi kankanta naira miliyan 25. Shi ne wanda ya aure ya ce a cikin Madina, a Madina har yanzu ya fi ko'ina a Saudiya addini, Madina da Makka. To shi ne wanda ya ce ya ci bashin riyal 250,000, shi ne a yanzu kamar miliyan 27 ko da 8. Amma akwai wanda ya je can Riyadh ya yi aure, shi ya ce mun ya ci bashin riyal 400,000, a yanzu ya haura miliyan 42. To kaga wannan ai duka investment ɗinsa a wurin ne. Ta yaya zai wasa da auren? Ta yaya za ka yi gabana? Shi yasa Balarabe ya fito da iyalinsa ya san wahalan da ya sha. In ya daga ya ga hatsari za ka ga ya watsar da motarsa da komai, iyalinsa ya rike, saboda motar nawa ne gaba ɗaya, ba ga inda kuɗin yake ba. Sai ka ga ya rungume ta ya rike baya. Kuma ko wucewa kake kuskure sa ka ɗan kalle shi ba damuwa, an ka kalle ta sai ga ya tsaya yana maka harara. To kai malam kana matashi ka ci bashin miliyan 40 ka yi aure, yanzu akwai kadarar da ya kai wannan aurenka? Ai babu kadarar da ta kai wannan. To amma mu Allah ya taimake mu, abun ya zama bulus. Kuma maimakon mu gode wa Allah akan haka, kuma sai ya zama abun walakanci. Wani sai ya ce a to ai duk shekara sai ya sake aure. Ai ba daidai ba ne. Duk shekara sai ya yi aure, ai ba a haka. Ita rayuwar haƙuri ake da ita. Yanzu dukkanmu nan inda iyayenmu ba su yi haƙurin zama da juna ba, da ba a same mu ba. Wallahi haƙurin ya samar da mu. So dole mu ma sai mun yi haƙurin zama da juna tukunna Allah Ta'ala ya samar da wata al'umma mai albarka dalilin haka. Amma in muka ce a mutum ya ɗauka ba zama ne na jin kai ba, to ba kuɗi ba ne, ai kaza kaza da sauransu, za a biya su end of the year allowances su, shikenan sai fara sha'awan zai canja. Wani fa yadda yake ba da motarsa a yi kakara haka yake ga yake aure. Ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai ka je can ka ga yadda ake yi. Ka isa ka tinkari wanda ya ci bashin miliyan 40 ya aure yana matashi ka ce ya shika? Ba sai da ƙarfin sai kare ba? Ai ba zai yadda ba, saboda gaba ɗaya investment ɗinsa ba ma na yanzu ba, na future ɗin a nan ya yi shi. To sai ga mutum yana aiki, an yi agreement da banki zai biya kuɗin within the period of 20 years, za a rika cira a cikin albashinsa, sai a rika kaftan albashin, ko rabi ana bashi rabi, ko a rika ɗaukan kwata ana bashi. To kai zai wasa da wannan? To ni a nan da kake cewa sharuɗa ba su ci gaba shine ban fahimta ba. Na farko ka sa mata sharaɗi in tana so, idan tana so ku rabu, ko ta je kotu ko ta kawo sadaki, sai ta kawo sadaki. Kaga a nan wurin ai ba a rai ka faɗa ba. In a rai ne ka faɗa kawai sai ka kwanta mafarki, sai kai mafarkin ka ce ta kawo sadaki, da ka tashi sai ta kawo, ya saku auren? Bai yi ba. Saboda me? Saboda abun da ya faru a mafarki, ko da a mafarki ka yi mafarkin ka saki iyalinka, ba ta saku ba. In kuma ka faɗi wani abu da wani yare ba haka kake nufi ba, sai ka ce ka sake ta a wani yare, kawai wani sai rubuta maka da China, da Chinanci, sai ce me sunan iyalinka, sai ka ce Kande, sai rubuta ma ka sake Kande, sai ka faɗa, ta saku? A ka'ida ba ta saku ba. Saboda me? Saboda ba haka kake nufi ba, ba ta saku ba. Amma in dai da ka ce in kin kawo sadaki zan sallame ki ko ki je kotu, sai ta kawo, A nan wurin ko da ba ita ce asalin niyyarka ba, in ka faɗa, magana mafi inganci abu ya faru. Shine magana mafi inganci. Imamul Farraƙi cikin Alfuruq, mujalladi na 3, namba na 163, ya ce ma'anan niyya da aka faɗa shine al'insha bil qasdi. Al'insha, idan ka fari magana cewa abin da ka faɗa haka bakin naka ya faɗa daidai wanda kake son faɗa, to shika yana iya aukuwa a wannan hali, saboda daman bakin naka haka yake nufi ya faɗa. So shika yana iya aukuwa saboda wancan hadithi na Muslim da yake cewa inna Allaha tajawaza li an ummati ma haddathat bihi nafsuha ma lam ta'mal bihi aw tatakallam. Hadithin Muslim, hadithi na 327, da maza ake cewa Allah ya yi afuwa ga al'ummata bisa ga abin da ranta ya kulla, matuƙar bata faɗa ba ko kuma bata aikata ba. To a nan ka faɗa ko baka faɗa ba? Ka faɗa. A nan ya riga ya faɗa, ya ce in har ta kawo. So da aka banga inda ka ce sharaɗin bai cika ba, akwai bukatan ƙarin bayani. Tambayarsa ta gaba sai ce, malam, shin kul'i ana irga shi a matsayin shika ne ko ba a matsayin shika ake irga shi ba? A cikin Almausu'a Alfikihiyya, mujalladi na 19, namba na 237, suna cewa idan mutum ya yi hul'i da matarsa, kawai ya ce ya yi hul'i, shi ne ce kawo kaza, ya mata hul'i. A Larabci sukan ce khala'atuki, na miki hul'i, ko faraktuki, na rabu da ke. Ba a cewa tsallaktuki, sai a ce faraktuki au khala'atuki, haka ake fada. Sai yayi wannan, sai suka ce in har kawai ya ce ya yi hul'i ne, to hul'i ba shika ba ne, shi alfashu ne, ɓata aure ne. In kuma da ya yi hul'i ɗin sai aiki da cewa ya yi hul'i ya sake ta, dalilin kalmar itilaƙin shika a ciki, suka ce hul'in na iya zama a matsayin shika. Saboda me? Na'am, saboda shi ya ce ya sake ta, saboda dalilin kalmar shika. Amma Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi ke cewa ko ya ce ya sake ko bai faɗa ba, in hul'i ne shika bai auku ba, sai dai aure ya lalace. Ana iya sake aure da sabon aure da sharuɗan aure, amma auren ya lalace, babu dama su yi mu'amalan aure, amma kuma ba shika ba ne, saboda shi alfashu ne. Dalilin Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya dogara da aya ta cikin Suratul Baqara, inda Allah ta'ala ya kawo shika guda biyu, sai maganan hul'i, sai ya kawo maganan shika na uku. Sai ce inda hul'i shika ne, da shikan aure ya zama huɗu ba uku ba. Cikin Suratul Baqara da Allah ta'ala aya ta 229 yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fi maftadat bi tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Ma fi maftadat bi. To a nan babu laifi cikin abin da take fansan kanta ta ɓangaren hul'i. Kaga ya zama hul'i bayan shika biyu sai aka kira hul'i. A aya ta 230 sai Allah yake cewa me? Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Kaga shika ɗaya, biyu, at-talaqu marratan, sai hul'i, sai shika na nawa? Na uku. Inda hul'i shika ne, da wannan ya zama na nawa? Na huɗu. So kula ga wannan, sai ke ce a magana mafi inganci hul'i bacin aure ne, amma ba a irga shi cikin jerin gwanan shika. In mutum ya yi shika ɗaya wa mace, na biyu sai suka yi hul'i a gaba na uku, wannan bai hana a dawo a yi aure na uku. Amma a lokaci ko ba dama ce ya dawo da ita, hul'i auren ya lalace ne. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala alam. Sai mu tsaya a nan, tambayoyin dai ba su kare ba saboda lokaci ko. Muna cikin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, babi na 52, darasi na 85. Yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442 insha Allah. A daidai ina za mu tashi kan wani hadisi? Menene farkon hadisi din? Na'am.
حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شيبان أبو معاوية قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في ساعة لا يخرج فيها ولا يلقاه فيها أحد، فأتاه أبو بكر فقال: ما جاء بك يا أبا بكر؟ قال: خرجت ألقى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنظر في وجهه والتسليم عليه، فلم يلبث أن جاء عمر فقال: ما جاء بك يا عمر؟ قال: الجوع يا رسول الله. قال: وأنا قد وجدت بعض ذلك. فانطلقوا إلى منزل أبي الهيثم ابن التيهان الأنصاري، وكان رجلا كثير النخل والشاة، ولم يكن له خدم، فلم يجدوه، فقالوا امرأته: أين صاحبك؟ فقالت: انطلق يستعذب لنا الماء. فلم يلبثوا أن جاء أبو الهيثم بقربة يزعبها فوضعها، ثم جاء يلتزم النبي صلى الله عليه وسلم ويفديه بأبيه وأمه، ثم انطلق بهم إلى حديقته فبسط لهم بساطا، ثم انطلق إلى نخلة فجاء بقنو فوضع، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا تنقيت لنا من رطبه؟ فقال: يا رسول الله، إني أردت أن تختاروا أو أن تخيروا من رطبه وبصره. فأكلوا وشربوا من ذلك الماء. فقال صلى الله عليه وسلم: هذا والذي نفسي بيده من النعم الذي تسألون عنه يوم القيامة، ظل بارد ورطب طيب وماء بارد. فانطلق أبو الهيثم ليصنع لهم طعاما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تذبحن ذات در. فذبح لهم أناقا أو جديا فأتاهم بها فأكلوا. فقال صلى الله عليه وسلم: هل لك خادم؟ قال: لا. قال: فإذا أتانا صبي فأتنا. فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث، فأتاه أبو الهيثم فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اختر منهما. فقال: يا رسول الله، اختر لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المستشار مؤتمن، خذ هذا فإني رأيته يصلي، واستوص به معروفا. فانطلق أبو الهيثم إلى امرأته فأخبرها بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال امرأته: ما أنت ببالغ حق ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا بأن تعتقه. قال: فهو عتيق. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعث نبيا ولا خليفة إلا ومعه بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر، وبطانة لا تألوه خبالا، ومن يوقع بطانة السوء فقد وقي. Wannan hadisi yana cikin at-talkhis na Sheikh Muhammad Nasir cewa hadisi ne ingantacce, ya zo cikin Mustadrak na Imamu Hakim, hadisi na 7178 akan hadisi ne ingantacce. Yana bayyana mana irin rayuwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Kamar yadda muka fara karatu sati da ya gabata, rayuwarsa ba rayuwa ce ta wadata ko ta bunƙasa ko ta isa ba, rayuwa ce kawai ta neman rufin asiri, rayuwa ce ta wanda ya ɗauki kansa cewa a duniya shi matafiyi ne kawai, ya yadda zango ya huta ya ƙarasa inda zai je shi ne lahira. Rayuwa ce ba ta wadata ba, rayuwa ce irin wadda Bahaushe ke cewa hannu baka hannu ƙwarya. Wannan ita ce rayuwar da aka yi a gidan fiyayyen halitta da mafiya yawan sahabbansa radiyallahu anhum, kuma suka samu mata masu haƙuri Na akwai ya babu suka zauna da su a wannan hali a cikin wannan rayuwa din. Akwai kissa da Sheikh Tantawi rahimahullah yake kawowa na cewa an taɓa samu a zamanin magabata akwai matar da mijinta tufafi ɗaya suka mallaka, mai siffan kaman bargo na sama da ƙasa. Shi zai fita ya je yi sallah da shi, ya dawo gida sai ba ta ta yi sallah. Bi ma'ana ba su da wata tufa ta kamala da ke rufe jiki a yi sallah sai guda ɗaya, duk sauran ba su kai a yi sallah ba. Ya yi sallah ya fita zai je gida, sai ta tare shi, sai wani abokin sai ta tare shi cewa limadha la tusabbihu Allahu ma'ana, me yasa ba za ka tsaya ka yi tasbihi tare da mu ba? Sai ya ce ai da'ani la ya'lamu bi hali illa Allah, ka banni babu wanda ya san halin da nake ciki da iyalina sai Allah. Sai takura masa ya faɗi halin, sai mar bayani. Sai dawo gida, sai iyalin ta ga yayi jinkiri akan time da yake dawowa gida a lokuta da ya saba. Sai take tambayansa me ya faru, sai ya ce ai wane ne amini na a masallaci ya tsaida ni yake tambayan halin da muke ciki da ke. Wani hali? Sai ya ce sai ta ce al-yawm waqtul firaqu bainana, yau kusan mai yiwa shine ƙarshen aure na da kai. Ta ce makathna sinina la ya'lamu bi halina illa Allah wal yawma tashku Allah ila makhluqin min makhluqat. Ta ce mun zauna shekaru da yawa babu wanda ya san akwai ya babu mu sai Allah, amma yau har kana da jara'a da za ka kai ƙaran Allah wajen wata halitta daga cikin halittunsa kana gaya mar halin da muke ciki. Iyaye mata da kuma iyaye maza duka wannan darasi ne mai girma. Allah ya samu wanye lafiya. حدثنا محمد بن إسماعيل، محمد بن إسماعيل يا بام الأباري قال حدثنا آدم ابن أبي إياس، آدم ابن أبي إياس يا بام الأباري قال حدثنا شيبان أبو معاوية الشيبان يا بام الأباري حدثنا عبد الملك بن عمير، عبد الملك بن عمير يا بام الأباري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن دقى أبو سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة دقى أبو هريرة شيني عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال يتي خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya fito fi sa'atin a wani lokaci la ya khruju fiha da bai cika fitowa a wannan lokaci ba. Ba a faɗi wani lokaci ba ne, amma sai malamai suka yi ta duba nassosi suna ga wani lokaci ne lokacin fita da bai cika fita ba. Ɓangaren farko suka ce tsakanin azahar da la'asar in ya shiga gida bai cika fitowa ba, saboda lokacin ƙailula ne da kuma lokacin shagaltuwa da iyali. Na biyu kuma suka ce a bayan sallan isha in ya shiga bai cika fitowa ba. Hadithin bai kira lokaci ba, amma jumhur na malamai sun karkata in ma ya zama tsakanin azahar da la'asar ko can bayan sallan isha. Su ne lokutotun da ya tabbata a sunna fitowansa yana da karanci matuƙa da gaske. Ala ayyi hali in ka kaddara bayan azahar zuwa la'asar ko can dare ne bayan isha, duka ma'anan hadisin zai iya ɗauka. Kuma ba lokacin fitan shine muhimmi ba, darasin da ke cikin shine muhimmi. Mafhum? Tayyib. Don haka wala yalqahu fiha ahadun, kuma lokacin da mafiya yawa bai cika ganawa da mutane ba, lokacin da yawanci yake warewa na iyali ko na gida, duka ya shiga cikin wannan azahar da la'asar tsakanin da kuma can dare. Fa'atahu Abubakarin, sai Abubakar Siddiq radiyallahu an, as-Siddiqul akbar, dattijon arziki, sai ya zo masa. Faƙala, sai ya ce ma ja bika ya Ababakarin? Fiyayyen halitta ya ce sai na Abubakar, me kawo ka a wannan lokacin? Saboda ya san sahabbai sun san lokuta da bai cika fitowa ba. In kaga an zo mar a lokacin, mafiya yawa mutanen ƙauye ne. Su kuma mutanen ƙauye yana ɗaga musu kafa, ba a cika takura su ban, suka zo su yi duk abin da suke so a wurin. Fiyayyen halitta sallam sai ya rabu da su, amma za a faɗa ce a ku rabu da su. Kuma haka ake mu'amala da baƙauye. In ka ga baƙauye ba wai yadda ake wa 'yan birni haka ake masa ba, sai ka mai da kanka dole dole sai ku zauna lafiya. Amma in ka ce kai wayayye ne, sai basar da kai da wayewanka gaba ɗaya, ba inda za ku je ku da shi. Yawa yanzu ba kawai ya zo nan sai ya zo shi ya rataye agogonsa a wuya, ya ɗaura kaza a hannu, duk bai ga mun yi ba, amma ganin mu yake mu ne ba mu san dawar garin ba. Kuma har ga Allah shi haka yake ji. To in ƙauyawa ne sallallahu alaihi wasallam yakan fito musu, in ma za a hana sai ce a ku rabu da su. To irin waɗanda suka ƙoshi da ilimi da imani kamar Abubakar Siddiq radiyallahu an, Sun san lokacin da bai so a matsa masa a gida, zai keɓanta da iyali, to ba su cika zuwa ba. To sai ga Sayyidina Abubakar ya zo a lokacin da ba su cika zuwa wurinsa ba, kuma sun san baya so a zo a dame shi. Sai tambaya: ma ja bika ya Ababakarin? Kai Sayyidina Abubakar, me ya kawo ka? Kale ya ce: kharajtu alqa Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na zo ne in gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ce na zo kharajtu an alqaka ba, ban zo in gamu da kai, sai ce na zo in gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan iya cikin ladabin magana. Ba ka duba babanka ka ce kace, ba a cewa kace. Ba za ka duba malaminka ka ce malam kace ba. Ba za ka duba shugabanka ka ce kai kace ba, ko sarkinka ka ce kai kace kaza, ba a haka. A babin ladabi sai ka me da shi third person singular, ko kuma ka me da shi second person plural. Mafhum? Tayyib. Sai ka ce mai martaba sarki ya ce. Kaga da shi kake magana, amma sai kana ba da labarin kamar sarkin wani ne, kamar yadda sarki ya ce, kamar yadda malam ya ce, kamar yadda liman ya ce. Ba za ka ce kamar yadda ka ce ba. In kuma kana so ka yi ishara, sai ka ce kamar yadda kuka ce, sai ka mai da shi jam'i ko da shi kaɗai ne. Kamar yadda kuka ce mai martaba, kamar yadda baba kuka faɗa. Ba za ka ce kamar yadda baba ka ce ba, kuka ce. So a ƙa'idar ladabi na neman ilimi, in ka duba Hilyatu Talibul Ilm, haka ake magana ta girmamawa. Amma duk inda ka tsaya gaban babba sai ka ce ka ce kaza, to ya san baka da ladabin magana. Kuma in ka je majalisin ilimi kana tambaya, za a gane shin kana da ladabi ko baka da shi. Ko tambaya mutum ya rubuta, ko ba da niyyar mu gane ladabinsa ba ne, kana ɗaukan takardar ka duba za ka gane shin iya da ladabi ko bai da shi. A kowane hali za ka amsa. Ko bai da ladabin, ai dole ka karantar da shi don ya yi ladabin. So amma a cikin tambayar ka ana iya ganewa. Mafhum? Tayyib. Sai ce kharajtu alqa Rasulallah, na zo ne don in gamu da manzon Allah sallallahu. Bai ce don in gamu da kai ba, kuma da shi yake magana. Na biyu kuma wa anzuru fi wajhihi, ina sha'awar na ga fiskarsa, saboda ganin fuskar mutum musulmi mai imani ma ai ibada ne. Wa an talqa akhaka bi wajhin talik sadaqa. Kawai ka kalli dan uwanka musulmi ka yi murmushi ya maka murmushi, akwai ladan sadaka. Bare fiskar da duk duniya ba fiska mai daraja irinta, fuskar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wa taslim alai, kuma na zo ne wa manzon Allah sallama, in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga ita kanta sallama, mutum ɗaya kake wa sallama ma sai ka yi magana da jami'i, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ba ka ce assalamu alaika ba, assalamu alaikum. Mafhum? Tayyib. Falam yalbas an ja Umar, bai daɗe da zama ba kenan, shine falam yalbas, ba wai bai ma zauna ba, bai daɗe da shigowa ba sai ga Sayyidina Umar ya zo. Faƙala, sai fiyayyen halitta ya ce masa ma ja bika ya Umar, me ya faru, me ya zo da kai Umar? Umar bin al-Khattab radiyallahu an. Kale ya ce manzon Allah aljuwa ya Rasulallah, wallahi ina jin yunwa manzon Allah. A wannan lokacin ya ce yunwa nake ji. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sun ke cewa wa ana qad wajadtu ba'd zalika, ni ma ina jin wani ɓangaren haka. Saboda ladabin magana bai son ya ce iya jin yunwa, sai ya ce ni ma ina jin wani abu mai kama da haka. Don Allah, yaushe ka taba a gidanka a dare yunwa ta sa ka buɗe gida ka fita, baka san ina zaka je ka samu abinci ba, kuma baka da kuɗin saya? Wannan fa babu halin sayan ne. Akwai bambanci da kana jin yunwa a daren amma ka rasa wurin sayan abincin, amma ga kuɗin abincin, da kuma inda ba kama da halin da zaka saya kuma kana jin yunwa. Fantalaqu ila manzili Abil Haytham bin Tihan al-Ansari, sai suka tafi gidan wani sahabi, shine Abul Haytham at-Tihan al-Ansari, wanda yake wakana ya kasance rajulan mutum kasiran nakhl, iya da gonakin dibino da yawa, gidansa ba a cika rasa buhunan dibino ba. Washa kuma iya da awaki da yawa, in aka yi sa'a zuwa lokaci sai a samu ɗan soyayyen nama a gidan, ga dibino ga soyayyen nama. To sai su uku suka tafi suka ce to a wannan lokaci bari mu je gidan Abul Haitham. Sai aka fita da fiyayyen halitta Sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu da Umarul Faruq radiyallahu anhu, sai suka je gidansa. Walam yakul lahu khadam, kuma shi bayi da ma dan hidima, boyi boyi ko masinja, bayi da cook a gidansa, irin housemate da ake da shi duka babu. Gashi dai da arzikin dibino, gashi kuma Allah ya bashi dawaki, dabbobi, amma duk da haka bai da mai hidima a gida. Falam yajiduhu, kuma ba su same shi a gidan ba. Faqalum ra'atihi, sai suka ce wa matarsa. Me ba su ikon yi wa matarsa magana? Don babu mai gadi a gidan, ba mai hidima. Inda akwai mai gadi, ana sallama sai ya fito. In akwai wani mai hidimar gida, shi zai fito. To babu kowa, sai suka yi magana da iyalinsa. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh," ta amsa. Aka ce, "Aina sahibuki? Ina sahibinki yake?" Ana iya cewa miji wa matarsa shi sahibinta ne, ita sahibarsa ce. A ƙa'ida maza su suke shugabancin gida, kuma wajibi ne mace ta zama tana respecting mijinta idan yana bin dokokin Allah. Wajibi miji ya zama iya tausayin matarsa da jinƙai gare ta. Hasalin haƙƙin miji akan mace tausayi da jinƙai, mace kuma ga miji shine girmamawa da mutuntawa. Amma wannan bai hana shi ya yi respecting ɗinta a matsayinta na ɗan adam, abokiyar zama, kuma bai hana ta yi jinƙansa, ta kyautata masa. Amma dai mas'uliyarsa mafi girma shine wannan tausayi da tausasa cikin komai zai mata, ita kuma ta mutunta, don shine shugaban gidan gaba ɗaya. Yanzu a gidanka in ka shiga, kai ne shugaban gidan, kowa da kowa ƙarƙashin ka yake, sai abin da ka faɗa. To amma duk da haka wannan bai hana a ce ita sahibarka ba ce, ita iyalinka menene? Sahiba ne. Akwai misali a Ƙur'ani? Wa sahibati wa akhi, cikin wani sura? Cikin Abasa, daga yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, aya ta nawa? 36 ko? Wa sahibatihi wa banihi. Mutum yana guduwa a ranar kiyama da mahaifiyarsa da 'yan uwansa da yau mar'u min akhihi, dan uwansa da mamarsa da iyalinsa. A daidai aya ta 36 sai ya ce wa sahibatihi wa akhihi da wa sahibatihi wa banihi, da iyalinsa da 'ya'yansa. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anu yughni. Aya ta 37 kuma Allah ya ce a wannan wuni kowa sha'aninsa ya ishe shi. To kaga a nan muhallu shahid iyali, sai Allah ya ce wa sahibatihi, iyalinsa sahibarsa ce. Shi yasa a nan aka ce aina sahibuki. To yasa duk da miji shi yake shugabantan gida, sai riƙa treating iyali a matsayin me? A matsayin abokiyar zama ko ƙawarsa ce. Kuma wannan ba wai sai wai ya zama cewa wai ko tana kusa da kai a shekara ba. Iya cikin matsalar da wasu maza ke samu, mutum yana da ɗan shekaru ya kai 55 sai auri 'yar 17, kuma sai ce wai zai so ta yi treating ɗinsa a matsayin kamar shi babanta ne. Ai ba zai yi ba. Ai dole yanzu ta zama ƙawarka ce, ba maganan baba yanzu, babu. Kuma ustazanmu ma suna ba da mu a nan. Ustaz zai zauna yana karantar da mata har da yi ta tilawa, tana ganin sa tana assalamu alaikum, tana gaisuwa. Wata ma sai ta dan tsuguna an ce a wuce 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 tukunna. To sai ce yana so sai aura. Wai sai ce wai wannan girmama wanda ake a ajin hadda a gida haka za a ba ai ka tashi a aiki. Allah ka tashi a aiki. Ai ba zai yi ba. Ai ba zai. Ai in dai ka yadda ka ce ina so aka baka, to maganan ajin hadda ya kare. Yanzu dai sai dai in ka koma ajin hadda, wanda suka saura to za su ci gaba da akara makalla. Amma ita koya aka yi abin ba zai canja ba. Ba zai yanzu ai wannan ya kare. Kuma duk girmama maka da aka yi a bayan ma sai an ji kamar regret, yanzu da ni nake maka zago. So ba a haka. In dai ka aure ta kace kana so aka baka aka aura, to maganan wancan rayuwar ajin hadda ta kare. Kai daman ajin haddan ai da asuwaki kake shiga ko? Kuma kanka a ƙasa. Yanzu kanka a ƙasa kake shiga? Kuma da asuwaki kake shiga yanzu? So ustazai a riƙa sani, in abin ya canja dole a canja. So yanzu ta bar matsayin ɗaliba da ke koyan hadda da kake ɗaga bulala ka ce ai ko kai duka ai fara tilawa, daga an ji muryar malam da bulala sai ai. Yanzu ba za a yi haka ba. Yanzu ba za a yi ba. In ba haka ba kuma in tona maka asiri.
Faƙalat, sai ta ce, in talaka, ya tafi, yasta'adhibu lana alma, zai nemo mana ruwa mai yasta'adhibu, ruwa wanda yake mai zartsi, shine ma'un azbun, ya je nemo ruwan zartsi wanda za a sha. Falam yalbasu, ba su daɗe ba, an ja Abul Haitham, sai ga shi mai gidan nata ya zo, Abul Haitham, biqir batin, ya zo da kaman gora haka na ruwa ko jarka ko guga haka, abinda ake ɗebo ruwa a ciki. Ya abuha, ai shine ya hamiluha, yana ɗauke da ita a kansa. Gashi ya kinkimo ruwa ya taho da shi, iya ɗauke da shi. Fawada'aha, sai ajiye ruwan. Thumma ja'a, sai ya zo, yaltazimun nabiyya sallallahu, yana sumbatan manzon Allah, yana rungumansa, kamar yadda muke ga Laraba suke, mutum ya rungumi dan uwansa, shine yaltazim. Wa yufaddihi bi abihi wa ummihi, yana cewa manzon Allah, zan iya fansanka da babana da babata, shine bi abi anta wa ummi, shine yufaddihi, yana fansansa da uwa da uba. Ya abi qinwin, sai zo shi da dibino a jikin zangarniyarsa. Me ake kiran zangarniya? In ka ciro gaba ɗaya ka tumɓuke reshen wanda yake mai girma ɗin, da Hausa reshensa ko me, ko nonon dibino ko? To sai ciro gaba ɗaya aka tumɓuko shi tun daga jikin dibino, aka tumɓuko shi mai girma haka, sai ya ɗauko ya kawo musu, shine bikin win fa wada'ahu, sai zo ya ajiye kawai a tsakiyarsu, a gabansu gaba ɗaya kawai. Faƙalar nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, afala tanaqaita lana min rutabihi, me yasa baka takaita akan kawai iya rutab ba? Ai da ka ciro rutab. Rutab shine fresh, wanda yake za ka gan shi mai ɗan ruwa ruwan nan, wanda in ka tauna shi ka ji ruwa a cikinsa, to shine rutab. Ai da ka ciro iya rutab ka tsitsinko shi. Faƙala ya Rasulallah, sai ce ya manzon Allah, inni arattu an takhtaru, ni ina son ku zaɓa ne, au takhayyaru min rutabihi, ko kuma ina son ku ku zaɓi rutab ɗin da kanku. Saboda haka ake karɓan bako. Laraba suna da wannan ɗabi'a. A cikin ko wanda muka yi aiki da su a jami'a ta Madina, sai mutum ya kira ku gidansa ya ce da Allah a zo a ci abinci. In ka je sai ka samu rago an gasa shi gaba ɗaya haka, an shimfiɗa shi a tsakiyan falo, haka yake a bankare, kai za ka yanki abin da kake so, kuma sai a sa shi akan wata shinkafa ta musamman. Na ga wani zubar da yawo. Gaskiya ba ma sati biyu wani bai gayyata an ci wannan ba. Yau a je gidan wani a ci, gobe a tafi. Wani lokaci ran Alhamis in an rufe jami'a sai mu tafi can jeji, tunda akwai aminci. Sai ku tafi can kan dutse bayan gari, ku yi shimfiɗi da iyalanku, a baza kafet a wurin, a nan za a kwana, sai an yi asuba a koma gida, a ci abinci, a sha abin sha, can kan dutse za a je a zauna. Allah ta'ala ya amintar da mu. Na'am. Ya ce ina son ku zaɓi min rutabihi da rutab wa busrihi, da wanda yake kwaman busasshensa, kowa ya zaɓi irin wanda yake so. Fa'akalu, sai suka ci, wa sharibu, suka sha, min zalikal ma, daga wannan ruwan da ya kawo. Kai kaga abin mamaki, ruwan da ya ɗebo yanzu ya fara amfani. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, haza, wannan, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, minan ni'am, iya daga cikin ni'imomi, allazi, wanda tus'aluna, za a tambaye ku wallahi, anhu, a kansa, yawmul qiyama, ranar tashin kiyama za a tambaye ku. Wannan iya ishara zuwa ga aya a Ƙur'ani, kamar wace aya? Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wane sura? At-Takathur, aya na nawa? Aya ta 8. Aya ta 8. Jazakumullahu khaira. Kaga Allah ya ce thumma la tus'alunna yawma idhin, sannan wallahi za a tambaye ku a wannan wuni na kiyama, anin na'im, akan duk ni'imomin da Allah ya muku. To a nan sai ya gaya musu ni'imomin: zillun baridun, kun samu inuwa mai sanyi. Wannan ya cikin dalilin da aka ce tsakanin azahar da la'asar ne.
Na biyu, wa rutabun tayyibun, kun samu fresh dibino, wannan ɗanye-ɗanyen wanda ake son mace mai naƙuda ko mai shayarwa ta riƙa ci. Wa ma'un baridun, ga ruwan sanyi. To waɗannan ni'imomin ya gaya musu a wancan zamanin da is over 50 degrees Celsius yawanci zafin Madina. To mu yanzu ni'ima ne Allah zai tambaye mu. Jirgin sama ni'ima ne. Magabata sun rayu suna sa ganye, muna sa yadi, yadin ma sai mun canja. Ni'ima ne. Wannan fan ɗin a masallaci ma ni'ima ne. A gidanka akwai fan ko AC, a motarka akwai AC, a masallaci akwai AC. Haba, wace ni'ima ake nema da ya wuce wannan? Kuma yunwa ba da cire ka a gidanka ba a cikin wani lokaci da ka tafi gidan wani. Duka waɗannan ni'imomi ne. Jama'a, mun tuna cewa keke ni'ima ne? Mun tuna mashin ni'ima ne? Mun tuna mota ni'ima ne? Mun tuna jirgin sama ni'ima ne? Inda manzon Allah a lokacinsa an saukar hijirar da zai daga Makka zuwa Madina, ba kawai airport zai shiga a Makka ya tafi Madina ba, amma ya kama hanya da kafa cikin wannan sahara din, cikin duwatsun, yana hawa yana sauka, kuma ana bin sa. Fiyen halitta yake tafiya a kan raƙumi tun daga Madina har Siriya yana kasuwanci. Sahabbai suka tafi har zuwa nan Misira suna kawo saƙon addini. Har Kanem Borno uku batu Bono Nafi ya zo shi, Allah ya ji kansa. Duka babu keke, balle mashin, balle mota, balle jirgin sama. Ai wallahi idan muka tsaya gaba ga Allah za mu sha tambaya. Wallahi duk waɗannan ni'imomi ne. Wannan wayar da kake gani ni'ima ce. Sahabbai ba su rayu da ita ba. In kana son magana da ɗan uwanka a Kaduna ko a Kano, sai dai ka je ka same shi ko ka rubuta ka tada wani ya kai ya dawo. Amma yanzu a waya sai ka kira, minti ɗaya kayi maganan ka gama. Wallahi ni'ima ce, Allah zai tambaye mu. Ga talabijin, kana kallon sallan haramin azahar, la'asar, kamar da kai ake sallan, har ka gane wannan sallan Sheikh Sudais yayi, wannan Imam Shuraim yayi, wannan wane yayi. Haba jama'a, ga ilimi a raha, a talabijin ilimi, a rediyo ilimi, online ilimi, kuma mu je filin kiyama mu wuce a cikin mintuna kaɗan. Sheikh bin Baz rahimahullah ana jimamin cewa shi bai gani, makaho ne, amma yana da ƙarfin memory da masu ganin ba kowa yake iya yi ba. Akwai lokacin da aka je wajensa aka gaisuwa, 'yan uwa malamai daga Najeriya sun kai mutum 28. Kowa idan ya gaisa da hannunka, assalamu alaikum, ko gaisa, sai fa tambayi sunan. Sanda ya gama da kowa da kowa, sai ya zo ya maimaita sunansu gaba ɗaya dukkaninsu. Ya ce bai gani, amma ya gode wa Allah cewa gobe kiyama Allah ba zai tambaye shi akan ni'imar gani da ya bashi ba. Yana da nutsuwa cewa daga cikin tambayoyi Allah ba zai tambaya idon da muka baka mai kai da shi ba. Shi ya huta, bai da tambaya akan gani, don Allah bai sa ya gani ba. To abin da yake samun peace of mind kenan shine mu mu je mu amsa tambaya akan ido, shi ba ta shafe shi ba. A bashi da na kunne da na baki da makamantansu, amma gani bai gani bare ya amsa tambaya akai. Sai mu je mu yi bayani, ganin mu mun ɓata lokaci a kallon Ƙur'ani ne da hadisi, ko mun ɓata lokaci ne a kallon kiɗance-kiɗance da rawai-rawai da makamantansu. Kowa zai yi bayani. Ka kalla ɗaya, ka ƙara maimaita, a yi magana ka ce ai ɗaya ne har yanzu baka kyafta ba ko babu laifi. Akwai time duk da za mu yi bayani. Duk yadda aka yi sauri hadisin ba zan iya kammala shi ba. Sai mu raba shi biyu. Ya dai gaya musu wannan ni'imomi guda uku. Insha Allahu ta'ala, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya jikan iyayenmu da malamanmu. Za mu tashi akan fantalaka Abul Haitham insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.